Wannan masallaci da alheri. Kuma kowa da ainihin bukatunsa, ya Allah ka biya mana baki ɗaya. Ƙasar mu Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya. Dukkan ainihin wanda ke da matsala, ya Allah ka yaye masa. Kowa na da irin tasa damuwa, ya Allah ka yaye mana baki ɗaya. Kamar yadda ainihin muka yi bayani, wannan muhadara za ta yi la'akari da wasu gabobi ko wato wurare kusan guda ainihin shida zuwa bakwai. Za mu yi bayani dangane da su. Na farko, za mu yi magana akan asalin kisan kai a tarihin halittar dan Adam. Sa'an nan za mu yi bayani na biyu, matsayin kisan mumini da ganganci. Na uku, za mu yi bayani fatawar Abdullahi dan Abbas game da kisan kashe mumini da ganganci. Sa'an nan fatawar jumhur game da ainihin kisan kai. Na biyar, kisan gilla da kuma hukuncinsa a musulunci. Na shida, za mu yi bayani matsayin mumini da ya kashe kansa. Sai na ainihin gaba ta ƙarshe, kira zuwa ga gwamnati da ta kawo faruwa a nan kasa a jihohin a wannan ainihin karatu. Muna fata wannan lacca din ta wakilci ainihin jinin 'yan uwanmu waɗanda ake kashewa a jihohin arewacin ƙasar nan, musamman jihar Zamfara da kuma ainihin jihar Borno da kuma wuraren da abin ta shafa. Muna fata wannan karatun ta wakilce su, kuma Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon fada daidai. Abin da shafi kisan kai, tarihin kisan kai wani abu ne da bai taɓa faruwa a cikin halittar dan adam ba. Ba a taɓa yin kisan kai a doron kasa ba. Hakanan ba a taɓa yin biso a tarihi ainihin dan adam ba, sai a cikin wato ‘ya'yan Annabi Adam alayhi salam, su ne ainihin su ne farko a tarihi waɗanda suka fara yin kisan kai a doron kasa. Kamar yadda ainihin Allah subhanahu wata'ala ya labarta mana a cikin Alƙur'ani, Suratul Ma'ida, aya ta 27 zuwa ainihin 30. Allah subhanahu wataala yana ce da mu: watulu alaihim naba abnai adama bil haqq إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب وأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Wannan aya Allah subhanahu wataala yana labarta mana a farkon kisan kai da aka fara yi a doron kasa. Allah subhanahu wataala yana cewa watul alaihim naba abnai adama bil haqq, ka karanta musu labari ƴaƴan annabi Adam guda biyun nan, ka ba su labari, labari ta gaskiya, labari wanda ainihin zai fito filla filla. Iz qarraba qurbanan, a yayin da kowanne daga cikinsu wato ya aikata wani aiki na samun lada na kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Kowanne daga cikinsu ya aini wato kawo baiko, ya yi wani aiki na samun lada domin Allah subhanahu wata'ala ya ba shi lada akan wannan. Fatukubbila min ahadihima, sai aka karɓa daga ainihin ɗaya daga cikinsu, aka karɓi wato aikinsa, baikon da ainihin gabatar ga Allah subhanahu wata'ala sai aka karɓa. Walam yutakabbal min al-akhar, sai ba a karɓa daga ainihin ɗayan ba. Malaman tafsiri, idan muka duba ainihin tafsiri, malaman tafsiri suna kawo wannan kisa, ainihin idan suka kawo wannan aya Suna kawo kisoshi dangane da cewa ainihin wato Habila da Kabila, ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu, wato wannan ainihin wato baiko da Allah subhanahu ta'ala ya ce su gabatar da shi, ko aikin samun ladan da Allah subhanahu ta'ala ya ce su gabatar da shi domin ainihin wato ya ba su ladansa, ya faru ne sanadiyar wani auren da ake kullawa ko za a kulla a tsakaninsu, wanda ainihin duk wanda ya karanta tafsirai irin su tafsir na Abi Hatim, Ibn Kasir, Qurtubi da sauransu, ana kawo wannan kisa din cewa sanadiyan aure ne da aka za a kulla a tsakanin su. Allah subhanahu wata'ala ya ce ainihin ya sanya su su ainihin wato gabatar da wannan ainihin wato baiko din. Babu shakka wannan kisa ba ta inganta ba. Malamai masu bin diddigi sun ce wannan kisa ba ta inganta ba. Sai dai abin da ya inganta shine Allah subhanahu wata'ala yana ainihin wato umarta ne, yayi umarni daga ainihin gare su cewa su ainihi su kusanto da wani aiki na samun lada ga Allah subhanahu wata'ala domin ya ba da ladansa. Malamai suka ce ɗaya daga cikin su makiyayin dabbobi ne, wanda ɗayan kuma shi ma manomi ne. Sai zamana shi ainihin wanda yake mai ainihin makiyayi ne, da ya tashi kawo abin samu a wata baikonsa ko abin da ya samu lafiya gaba, sai ya kawo daga cikin dabbobinsa dabban da ya koshi mai lafiya lafiyayye, sai ya kawo shi ya ainihin kawo Allah subhanahu wataala domin ya samu lada a wurin Allah. Dayan kuma manomi din a cikin amfanin gonarsa sai ya kawo gurbatacce mara kyau ya kawo ya baiwa Allah. Sai Allah subhanahu wataala yake ba mu labari a nan, fa tuqbila min ahadihima wa lam yuqbal min al-akhar. Sai da ɗayan nasu amma ba karɓa da ɗaya ba. Kamar yadda yake a wancan zamani kamin musulunci, kamin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan za yi aikin samun lada irin na sadaka na samun lada, domin Allah ya ba da ladansa. Idan dabba ce za ka bayar ko duk abin da za ka bayar a matsayin sadaka, za ka ga wani gefen gari ko nuri ka aje a kan wani dutse, sai wuta ya sauko ya cinye ainihin wannan ainihin abin da fito da shi ga Allah domin samun lada. To haka ainihin suke yi a wancan lokacin. Ba sadaka ana ɗauka a baiwa mutum ba ne, za a ɗauka ne a ja ajiye wani wuri sai wuta ya kona shi. Da wuta ya sauko ya kona, alama ce yake nuna cewa an karɓi wannan aiki din. Wanda kuma aka bar nashi ba, wato wuta bai sauko ya kona wannan wato abin da ya kawo kusan wato domin neman lada ga Allah subhanahu ta'ala ba, zai saura wurin kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, shiru. Idan aka ji shiru kenan ba a karɓa ba. To wannan mutane wato Habila da Kabila, kamar yadda ainihin suka aikata dangane da ainihin aiki na samun lada ga Allah subhanahu wataala, wala Allah subhanahu wataala ce wato kubbila min ahadi ma, sai aka karɓa daga ainihin wanda ya bai wa wato Allah subhanahu wataala dabba lafiyayya din, bai wa Allah ainihin wato bakin ciki bai ba da wato ya ba da abu mai kyau, domin saboda ya san sakamakonsa kuma abu mai kyau zai samu. Walam yutakabbal min al-akhar, sai ba a karɓa da ɗayan su ba. Qala aqtulannak, hasada ta dabe shi, rashin karɓan tasa, sai ya ce wa dan uwan nasa, wallahi sai na kashe ka. Yace la aqtulannak, lalle sai na kashe ka. Sai dai dan uwan nasa wanda aka karɓa ainihin aikin nasa sai ya ce kala inna ma yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Ka sani dai kadai cewa ba ni ne nace a karɓa ba, amma dai abin da ya kamata ka gane, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, ana karɓan lada ne daga masu tsoron Allah. Wa duk wanda ya ji tsoron Allah ya gabatar da kyakkyawa ga Allah subhanahu wataala, sai Allah ya karɓa aikin sai ya bashi sakamakon sa. Zaka rashin karɓan na ba laifi na ba ne. Kar cewa innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Amma la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, ya shimfida hannayenka, ila in basatta ilayya yadaka litaqtulani, idan ka shimfida hannunka litaqtulani, cewa lalle sai ka kashe ni, ma ana bi basitun yadi ilayka liaqtulak, ni ba zan shimfida hannuna domin kashe ka ba. Ma'ana idan ka zare takobi zaka kashe ni, to ni ba zan zanto wanda ainihin zan kashe ka ba. Ni wannan aiki ba da shi na taso ba, ba kuma shi ne nake ainihin fatan wato aikatawa a rayuwa ba.
Yace la in basatta ilayya yadaka liqtulani ma ana bibasatu yadi ilayka laqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina tsoron Ubangiji, ubangijin halittu. Wannan nasiha da dan uwan nasa yayi masa, sai ya kara da ce masa cewa inni uridu al ithmi wa ithmika, ni ina son ka koma da laifina, an ka koma bi ithmi da laifina wa ithmika tare da naka din gabaki ɗaya. A lahira ka saya gaban Allah da laifina da laifin ka gabaki ɗaya. Fatakuna min ashabin nar, domin ka zanto daga cikin ma'abota wuta. Ka ɗau laifina da naka gabaki ɗaya ka je gaban Allah, amma ni zan daunawa da naka da tafi ba. Wa zalika zalimi, ɗau wannan ko shine sakamakon zalimai waɗanda zukatansu yake ainihin yake raya musu cewa lallai sai sun kisan kai. Wannan nasihar da dan uwan nasa ya masa, kamata yayi ya rasa cikin zuciyan wannan dan uwan nasa, ya hakura ya gane cewa kisan kai ashe kenan zai tafi da laifin a gaban Allah subhanahu wataala, kuma Allah zai fushi da shi. Amma duk da haka, duk wanda ya shirya mummunan aiki a zuciyar kisan kai, duk nasihan da kai masa ba zai saurara ba. Amma sai Allah za Allah haka Allah subhanahu wataala ke cewa fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, sai zuciyarsa ta raya masa, ta kwantar masa cewa lallai shi kam sai ya kashe wannan dan uwan nasa, duk da wannan dan uwan masa. Fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi fa ya kashe, fa asbaha min al-khasirin. Allah subhanahu wataala ya ba mu labari shi annabi wato ainihin wato wannan Habila da Habila su ne farko da suka fara yin wannan aiki, wannan mummunan danyar aiki ne. Kasancewan kamar da muka yi bayana tun a farkon wannan shirin karatu, ba a taba yin kisan kai a doron kasa ba, ba a taba yi ba. Da haka bayan ya kashe dan uwan nasa, sai ya rasa yadda zai da shi, bai san yadda ake bin yadda ake biso ba, yadda ake binne mamaci ba, bai sani ba, saboda ba a taba yin kisan kai gabanin shi ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ba ba'atha Allahu ghuraban yabha fil ardi li yurihu fa yuwari sawata akhi. Sai Allah ya aiko ma wani hankaka wanda aini zai nuna masa yadda zai binne dan uwan nasa. Ga wani hankaka shi kuma can dan uwansa ya mutu, ya zo yana tonan kasa yadda ya binne dan uwan nasa a kusa da wannan da ya kashe dan uwan nasa. Sai ya ga hankakan na tonan kasa, ya gama yana kallon hankaka, gashi na shiga wannan ajiye. Sai ya ga hankaka ya ɗauko ainihin wancan ya tona ya sanya ya rufe shi da kalle shi, sai ce ya wailata kai tona, a ajastu an akuna al-rab, yanzu na gaza aikata irin yadda ai wannan hankaka ya aikata yanzu. Hankaka ya samu wata dabara ne ke bi mamaci, amma ni ba zan ba wa Allah wa ta'ala ke cewa fa ainihin wato Abdullahi bin Murra ya rota daga ainihin an Masruq an Abdullahi kale ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la tuqtalu nafsun zulm illa kana li ibn adam al-awwali kiflun minha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la tuqtalu nafsun zulman, babu ta rai da za a akan zalunci, babu wata rai da za a kashe zulman bisa zalunci aka kashe wannan rai, ba ta cancanta a kashe ta ba a kashe ta. Ila kana ala ibn adam al-awwal, sai ya kasance ga dan annabi Adam na farko wanda ya fara kai, ya kasance yana da kiflu, yana da kaso na laifin wanda ya yau haka ya me yasa?
sallallahu alaihi wasallama ya ce li'annahu awwal man sanna al-qatla, domin shine farko wanda ya fara sunnanta kisa, farko wanda ya fara kisa a doron kasa shine wanda yake koyi da shi, tunda yana koyi ne da wani wancan na farko din shi ya fara kisa, wannan da na biyu da ya kisa wancan na farko ya fara kisa ya shi ne fara sunnantawa, wannan na biyu na uku har tashi alkiyama da su din sun gano yadda ake kisa ne ta hanyar ainihin na farko. Don haka duk wanda ya kisa tun daga wannan lokaci zuwa yau har tashi alkiyama za a ba shi laifin kisan kai, sa'an nan shi ma mutum za a kai masa nashi ainihin commission, za a kai na masa nashi ainihin kaso na ainihin laifi ne. Wannan hadisi yana nuna ma cewa dukkan wanda ya sananta sunna kyakkyawa, duk wanda ya aikata irin aikin sa a bayansa, to wannan lalata wanda ya aikata wanda duk ya aikata mummuna shine kuma ya fara gabatar ainihin da mummunar a bainar jama'a, aka fara mummunan aiki din, to babu shakka duk wanda ya alai wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa da mu wa man yaqtul mu'min, wanda duk ya kashe mu'mini muta'ammidan da ganganci, fa jazaohu jahannamu, sakamakon sa ita ce jahannama, khalidan fiha, kuma zai dawama a cikin jahannama. Idan ka kashe dan ka mu'mini za ka dawama a wuta. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah zai fushi da wannan mai kisa din, wal'anahu, kuma Allah ya la'ance shi, wa a'adda lahu azaban azima, kuma ya masa tanadi azaba mai girma. A'adda lahu azaban azima, kuma Allah subhanahu ta'ala ya masa tanadi wato na wani azaba mai girma. Dan haka idan ba ka taba yin kisa ba kada ka yi, idan kuwa ka yi ka tuba kamin lokaci ya kure maka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga ainihin Abdullahi dan Mas'ud yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace la yahillu damu mar'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah illa bi ihda thalath, an-nafsu bin-nafsi والثيب الزاني والتارك لدينه المفارق للجماعة. Wannan hadisi muttafaqu alayhi. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu imri'in muslim yashhadu an la ilaha illallah, jinin musulmin da ke shaidawa wato babu abin bauta da bisa ga sai Allah, wannan musulmin jininsa baya halatta illa bi ila salasin, sai ya aikata ɗayan a cikin ma'ana laifuka, sai ya aikata ɗaya daga ciki jininsa yake halatta a kashe shi. Amma makar bai aikata ɗaya daga cikin waɗannan laifuka guda uku ba, wajen wannan musulmi haramu ne ka zubar da wannan jinin. Na farko annafsu bin nafs, rai da rai, idan ya wani shi ma a kashe shi, duk wanda ya kashe wani za a kashe shi. Ana wa'annan da suke sa mabamai a masallatai, a cocina, a unguwanni, a kasuwanni, a wuraren ibada, a sangayoyi na ibada, wato na sun kashe rai ne aka kashe su, ko kuma Zalunci. Tambaya, wayannan da suke kai wai a jihar Borno, wayannan suke mutane cewa annafsu bin nafsi, sai rai ta kashe wata rai sannan a kashe ta. Wasayyibu azani, da ainihin wanda ya zanto magidanci ne ko ya taba yin aure, a zai bazawara ne shi ko bazawara, yana da mata ko ba da mata, tana da miji ko ba ta da miji. Da ya bar addininsa, al-mufariqul jama'a, ya rabu da jama'an musulmi. Wanda ya musulunci ya yi ridda ya rabu da musulmi, shi ma hukuncinsa shi da hukuncin kisa. Waɗannan su ne mutane da halatta a musulunci. Hadisi a cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi da Umar. Abdullahi da Umar ya rawaito yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, lan yazala al-mu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haram. Jama'a mu kiyaye wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa a cikin ruwayar Bukhari, lan yazala al-mu'minu, mu'mini ba zai gushe ba. In an ce mu'mini aka yi shiru ana musulmi, in aka ce musulmi aka yi shiru ana mu'mini, kamar yadda Ibn Taymiyyah yayi bayaninsa, ya ce lan yazala al-mu'minu, mu'mini musulmi ba zai gushe ba fi fushatin dini, yana cikin farfajiyar addininsa, ba zai gushe ba, yana cikin farfajiyar addininsa, baya da cikin addini. Kullum duk wayewan gari yana cikin ina? Yana cikin addini, baya daga cikin musulunci. Mal Yusuf haram, matuƙar bai zuba da jinin haramun ba, matuƙar bai zuba da jinin da aka haramta ba. Me yake yi? Duk wani musulmi da bai kisan kai ba, bai kashe wani dan uwa musulmi ba, bai kashe wani akan zalunci ba, yana musulunci. Amma duk sa'an da ya kashe musa musulmi ko ya kashe wani rai da ba ta ci ba ba ta sha ba, daga wannan ranar ya fita. Abinda wannan hadisi ke gaya mana ke, daga ranar da kashe dan uwanka ko kashe wani rai da bai ci ba bai sha ba a wannan ranar, daga wannan ranar hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga wannan ranar ka fita. Amma matuƙar baka kashe kowa, kana cikin da'ira ta musulunci har gobe, a ci gaba da kiranka musulmi a ƙarƙashin wannan hadisi. Sai ka ɗauko wannan hadisi ka ɗora shi a kan wa'annan da ke kashe mutane a bisa ga zalunci da sunan ba su ci ba su sha, aka kashe, aka yi da wani, an kashe wa'an masallata, an kashe masoci, an kashe kasuwa, ana ibada, an kashe wata, ana ta an kashe. Wa'annan sun kashe wani aka kashe su. Idan ba su kashe wani aka kashe su ba, menene laifinsu? Me suka yi suka cancanta a kashe su? Ana fahimta karatun da kyau? Me suka yi da suka cancanta a kashe su? Babu shakka ka ɗauko wannan hadisin ka aina ajiye kusa da su. Ga su wa'annan da suke da'awa jihadi suka yi, ka ɗauko wannan hadisi ajiye kusa da su, ka auna aikin nasu da kuma hadisin. Manzan ce lan yazala al-mu'minu, mu'mini ba zai gushe ba, fi fushati min dini, yana cikin farfajiyar addini sa ma bai da cikin musulunci, ma lam yusib daman harama, matuƙar bai zubar da jinin da Allah ya haramta ba. Kenan wanda ya zubar da ainihin jinin da Allah ya haramta yana cikin musulunci ko kuwa Nasa'i ya rawaita daga Abdullahi dan Amr bin al-As, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la zawalud dunya ahwanu inda Allah min qatli rajulin muslim. Jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la zawalud dunya, kushewan duniya, a ce kushewan duniya ahwanu inda Allah, shi sauƙi a wurin Allah, min qatli rajulin muslimin, daga ainihin kashe mutum musulmi. Ma'ana ka ɗauko duniyan gabaki dayanta, ka je ka jefa ta a teku ka halaka ta gabaki dayanta, a wayi gari duniyan gari nan tana da sauƙi a dukkan wani laifi. Jama'a, kiyaye da kyau, kada manta da hadisin baya. Kullu zambin, duk wani laifi, asa Allahu an yaghfirahu, ana sa rai Allah yana gafartawa. Duk wani kullu zambin ne ya zo da kullu zambin, duk wani asa Allahu an yaghfirahu. Shirka, banda wanda ya kashe dan uwansa musulmi, illa mu'minan, in ji manzo, illa man ta mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan muta'ammida, ko mu'min ko musulmi da ya kashe dan uwansa musulmi dan ka duba inda ana da ya buka guda biyu a lokacin ya hadisi Abu da Nasir ya yi cikin sahih Abi ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waya ba Abu Sa'id al-Khudri, Sa'd ibn Malik ya wannan ruwaya da shi da Abu Huraira, Abdurrahman bin Sakhari ad-Dawsi, sauran cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce law anna ahla sama'i, da a ce ma'abota sama, wa ahla al-ardi, da kuma 'yan kasa, mala'iku da mutane, suwa yake sama? Mala'iku. Wa ahlal ardi, da kuma waɗanda suke kasa a ban kasa, su ne mutane. Da a ce waɗannan mala'iku da mutane gaba gida ishtaraku, suka hada kai, suka hada gui, wato ainihin wato hada kai, fi damin mu'minin, a cikin kashe mumini, mala'iku da mutane gaba gida su hada kai su zuba da jinin mumini ƙwaya ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la akabbahumullahu fin nar, da Allah ya kifar da mala'iku da Allah. Jama'a, kiyaye da kyau.
Ainihin wannan ayoyi da hadisan dangane da ainihin kisan kai. Ka riƙa ainihin auna waɗannan da hadisan a wurin kisan kai. Law anna ahlas sama'i wa ahlal ardi ishtaraku, da a ce mala'iku da mutane da aljanu su hada kai fi damin mu'min, a cikin mu'min wannan musulmi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kabbahum nari, da Allah ya kona su da wutan jahannama. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahih Tirmidhi. Jama'a, mu kiyaye da kyau, kada mu yi wasa da kisan kai. Mu yi ainihin mu maida kisan kai wani abar jin daɗi, mu maida ainihin wato kashe dan uwa musulmi ko arne ko wane ne da suna ta jihadi. Babu shakka wannan ba jihadi ba ne, wannan zalunci ne babba. Idan ba ka taba yin kisa ba, kada ka yi. Idan kuwa ka yi, ka ci ka tuba kamin mutuwa ya zo maka. Idan tuba ka yi kisan kai sai kai tuba, nan malamai sun saɓani, za a karɓi tubanka ko ba za a karɓa ba. Malamai a bisa ga ainihin ittifaki da malamai suka yi tun a sahabbai zuwa tabi'ai, tabi'u tabi'ina, har zuwa yau, har zuwa tashi alkiyama, malamai sun ittifaki akan cewa duk wani laifi in kai, in ka tuba, Allah yana gafararsa. Haka ne ko ba haka ba? Haka yake. Duk wani laifi, ba su yi saɓani akan wani laifi ba, sai akan kisan mumini. Akan kisan mumini aka yi saɓani. Idan wani ya yi kisan kai ya tuba, za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Akan kisan kai kadai aka yi saɓani, amma ban da kisan kai babu wani laifin da aka yi saɓani akai. Ittifaki na a tsakanin malamai cewa duk wanda ya wani laifi, idan ya tuba, Allah zai karɓa. Sai a ce ka al-islamu ya jubbu ma qablahu, musulunci yana katange abin da ya gabace shi. Duk abin da kai ka wato kamin ka gane cewa laifi ne, idan ka tuba Allah yana gafararsa. Malamai sun ittifaki a kansa, amma ban kisan kai a kansa kada aka yi saɓani. Mu je a matsayin Abdullahi dan Abbas da kin sahabbai, matsayin Abdullahi dan Abbas da kuma Zaid ibn Sabit. Wannan ruwaya ta shahara a fatawa ta ainihin Abdullahi dan Abbas, amma shi kada tafi akan wannan fatawar ba. Daga ciki akwai Zaid ibn Sabit akan cewa an tambayi Abdullahi dan Abbas, kamar yadda ainihin ashe malamai suka cewa wa kana ibn Abbas radiyallahu an ainihin wato ainihin wa Zaid ibn Sabit radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda. Abdullahi dan Abbas da wannan sahabi suna ganin cewa la taubata liqatilil mu'mini amdan, babu tuba ga wanda ya kashe mumini da ganganci, ko ya tuba ba ta yi ba, in ji Abdullahi dan Abbas. Ko ya tuba ga kashe mumini da ganganci, ba da kuskure ba, da ganganci, Abdullahi dan Abbas ya ce ko ka tuba ta yi ba. Wannan fatawar daga cikin fatawar ainihin Zaid bin Sabit, ya ce ko ka tuba ta tuba ba ta yi ba. Ko da ka ce ya Allah na tuba, ka je ka kama Kaba, ka dafa Kaba, ka ce ka tuba, Abdullahi dan Abbas ya ga tuba ba ta yi ba. Mun ko sai wane ne Abdullahi dan Abbas? Habar hadhihi al-umma, shine masani ƙwararre wannan a cikin al'umma, wannan al'umma. Abdullahi dan Abbas yana cewa ainihin wannan fitawa na Abdullahi dan Abbas ne, malamai ce wa yahtatu bi ayatin nisa. Abdullahi dan Abbas ya kafa hujja ne da ayar ta zo a cikin nisa'i, kamar Bukhari ya rawaito daga Sa'id ibn Jubair kala, in ji ainihin Sa'id ibn Jubair ce ayatun ikhtalafa fiha ahlul Kufa, wata aya ce a cikin Alqur'ani wanda mutanen Kufa, wato mutanen Iraki, suka yi saɓani akan wannan akan aya din. Ayar gata ce Alqur'ani ana karanta ta yau da kullum, amma sai ga mutanen Iraki Kufa sun yi saɓani akan wannan aya din.
Bayan wani saɓani din, ya ce farahaltu ila Ibn Abbas, sai na tattaki zuwa ga Abdullahi Abbas. Na je na samu Abdullahi dan Abbas, fasa'altuhu anha, sai na tambayi Abdullahi dan Abbas ya bani fatawar dangane da wannan aya din. Mece ce matsayin fatawar wannan aya dangane da wannan aya din? Faqala, sai ainihin Abdullahi dan Abbas ya ce, nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda duk ya kashe mumini da ganganci, fajaza'uhu jahannam, sakamakonsa ita ce jahannama. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce sakamakonsa jahannama hiya akhiru ma nazala, wannan aya din ita ce ƙarshen aya da ta sauka, mana tana daga cikin ayoyin ƙarshe da sauka a wato ga ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walam nasakhaha shay'un, babu wata aya da ta shafe wannan hukunci. Ma'ana aya tana nan dindindin, ba ta kauce ba, babu wata aya ta shafe ta, ma'ana hukunci tana nan. Fa jaza'uhu jahannam, makomansa ta ce jahannama. A cikin wata ruwaya da ainihin Imam Ahmad ya rawaito da Imam Nasa'i daga Salim bin Abi Barinsa, wa anna lahu tauba wal huda, ta ina zai samu tuba, ina tuba za ta zo masa, ina ma zai samu shiriya, ina ma zai samu shiriya, ina tuba, ta yaya za ka bi tubansa? Sai Abdullahi dan Abbas ya ce, wallazi nafsi, na rantse da wanda raina take a hannunsa, la sami'tu nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, hakika tabbas na ji annabi Allah sallallahu alaihi wasallam yaqul, yana cewa, annabi da cewa uwa.
Suka tashi da wannan mutum, jini suke kwararowa din audad, jijiyoyi da magudanar jini, inda jinin su kwararo, jinin suna kwararowa da jijiyoyinsa. A ƙarshen Ubangiji. Ya Rab, ya ce, ya Ubangiji, salaza lima ka, ya Ubangiji, ka tambaye wani don mai kashe ni, ba zai ci ba, ka tambaye shi ya kashe ni. Yana cewa inna Allah aba alayya man katala mu'minan, inna Allah Da sunan addini wa jihadi ake yi. Ina wanda ke tunani kashe dan uwansa physically ko kuma ainihin wato ira yake kare makami ko kuma da ainihin tafi yake kare Allah ya tsare mu. Babu tuba ga wani wanda Wa kadhaba jumhur ila anna tawbatahu tuqbalu kasa'ir ashabil kaba'ir. Aksar malamai Idan mutum kai za a karbi tuba. Ya tuba sauran laifukan baki daya. Sun kafa dalilai ko da ayoyi masu yawa dangane da waɗannan ayoyin. Daga cikin Allah subhanahu wa ta'ala cewa wal yad'una ma Allahi ilahan akan gaskiya, wala yazunu, sa'annan ko ba sa zina. Jama'a, idan muka kalli anan, mafi girma a cikin addinin musu shine al-ishraku billahi. Wani bayan sa shi ne al-qatl nafs allati harrama Allah illa bi haqq. Me yasa ga ainihin kisan kai sai ya kawo zina? Amma sun istinbat dangane da ainihin maganganu da wurin ɗaya daga cikin saboda lokaci. Jama'a, duk wanda ya tashi yin zina ko wacce ta tashi yin zina, ya taba shela cewa jama'a, rana kaza, lokaci kaza, a wurin da yin zina da wance? An taba? Nan masu kashe mutane da suna Boko Haram, waɗannan da suka kashe munan mutane ƴan uwa da jihar Zamfara da sauran da Borno da su, suna shela da ko a suna zuwa a ɓoye suke su dasa bumabuman su tada mutane a ɓoye? Wannan ya nuna cewa wata katulu ne bi gairi haƙƙin. Inda kisa ce ta gaskiya, waɗannan da aka kashe su ake dasa bumabumai ake kashewa din, inda sun cancanta a kashe su, sai a yi shela, sai jama'a, rana kaza a stadium kaza za mu je mu tara mutanen Borno, mutanen Yobe, mutanen Zamfara gabaki da kowa ya zo ya shaida za mu kashe su saboda sun yi abin da suka cancanta a kashe su. Ake yi. Sai malamai su babu shakka wannan kisa ce ta gilla, kisa gilla ce, mummunan kisa ce, kisa ce yadda ainihin wanda zai yi zina gairi haƙƙin, haka ainihin wanda zai Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin ya mana wannan ba ainihin ya faɗa mana wannan dangane cewa wannan a ƙarƙashin hujja dan ta ainihin jumhur da suke bayanin cewa lallai ana iya karban tuba ainihin ga wani dangane da wanda ya kashe, ainihin wanda ya kisa kai idan ya tuba. A gaba ta uku ko kuma fatawa hujjan jumhur na kashi na biyu, suna cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Lalle Allah baya gafara idan aka yi tarayya da shi, amma yana gafaran zunubai ma duna zalika, laifin da ba shirka ba, liman yasha, ga wanda ya ga dama. Wanda sai nuna cewa bayan shirka din an gafaran zunubi idan ba shirka bane. Wa man yushrik billahi, amma duk wanda ya yi tarayya da Allah ya shirka, faqad iftara isman azima, hakika ya kirkiri laifi, wato wani ay iftara isman azima, wani ainihin zunubi, wani laifi mai girma. Malamai su ce wannan ya haɗu da dukkan wani laifi ban da shirka. Sa'annan ainihin hujja ta karshe na jumhur wanda muka ainihin hada, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayina Allazina asrafu ala anfusihim, wa'annan da asrafu ala anfusihim kai barna bisa ga kawunan su. Al-israf, dukkan wani laifi sunan shi al-israf, jagoran su shine shirka. An gane kyau? Kul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kada ku debe tsammani, kada ku debe ainihin tsammani daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarar dukkan zunubai. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah mai gafara ne mai jinkai. Da aka da ainihin lokaci, kamar da muka yi bayani, babu abin da muka karanta dangane da cikin abin da muka ainihin so mu ainihin mu isar da shi zuwa ga ainihin bayi. Abubuwan da ke faruwa a nan kasa dangane da ainihin kisan kai, babu shakka akasari zalunci, ko mu ce gabaki dai ma zalunci, dabara ce da ake so a karantar da musulmai ba amma da hannun su kashe juna. Misali, idan muka yi la'akari da ɓangaren abin da shafi na Zamfara, akwai video clip da muke da shi dangane da ainihin kisan kai da ake yi. Me ke faruwa? Musulmi ne ke kashe dan uwansa musulmi, musulmi ke kashe dan uwansa musulmi. Da haka a ƙarƙashin wannan karatu muke da tuhumar ƴan uwanmu musulmi a nan ƙasar suna da hannu. Muke da tuhumar ƙasashe makwabta waɗanda ba 'yan Najeriya ba, musamman ƙasar Libya, tana da hannu a cikin abin da ke faruwa da Zamfara. Da duk wanda yake sauraron labarai TVC, a sati ɗaya da ya gabata ko sati biyu ta gabata, akwai journalist da yake ya je da kansa a cikin jihar Zamfara. Ya je a labarin sun ba da ita a ina ji ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 3, ina sauraron wannan labaran. Ya ce da kansa ya shiga a cikin jihar Zamfara, ya je dokon rahoto, ya yi bincike abin da ke faruwa a jihar Zamfara. Ya ce abin da ke faruwa, ya ce 'yan ƙasashen waje ne, an ce Fulani ke kashe mutane. Ya ce ya yarda cewa Fulani ne, amma Fulanin waje ne. Ya ce bincikensa gaba ya faru, ya bayyana masa wannan. Ya ce sun samu dama ne ta shigowa ta ɓangaren Katsina da ɓangaren ainihin Sokoto, suna da ainihin iyaka da ainihin Nijar. Ya ce suna zuwa ne akan abin hawa, wanda ainihin abin da ba shi labari tare da abin da muka kuma muke da video clips da 'yan kasan, wato 'yan jihar Zamfara da suke ba da labari. Wa'annan mutane suka ce ba 'yan garin ba ne, ba 'yan Zamfara ba ne, shigowa suka yi ta iyaka ta ɓangaren Nijar. Gabaki ɗayansu a kan mashin sama da 100 ko kusan 100, akan kowace mashin akwai kowa kuma da makami a hannunsa. Kuma amma sun haɗa kai ne da wasu sun haɗa kai ba. Gwamnati babu abin da take yi ta gaskiya domin kawo ƙarshen irin wa'in abubuwa da ke faruwa a ƙasar nan. Babu wani abin da ke yi ta gaskiya. Yawanci an gama kashe mu, an gama kashewa, an yi kuka, an yi sake kidnapping, suka aka ce za a ba da miliyan 150,000, suka ba za su bayar ba. Aka zo aka kai hari na ƙarshen nan kwana 2, Talata da Laraba, aka ɗauka ana kashe mutane a Zamfara. Ina gwamnati take? Kwana 2 ana kashe mutane a Zamfara. Sun shiga sun kashe, sun kwanta, sun kwana a ciki suna kashe gare waye. Amma gwamnati ba ta iya kuma sai bayan lokacin sun tafi sun tafiye su. Sa'an nan aka kashe. Har kai ga wani dan tauri ma da harbi baya shigansa suka koshi. Wannan musulunci ne? Ina musulunci? Ana magana gwamnati ya tare wani babu abin da za ta yi. Da haka muke kiran gwamnati tsakaninta da Allah, ta ji tsoron Allah, ta san cewa akwai ranar a sai rana ya wato yawmar tagabun, yawma la yanfa'u wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ce limanil mulku yawma lillahi alwahid alqahhar. Ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye kowa dangane da aikinsa, kowanne a tambaye shi, wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna mursalin wala naqusanna alaihim bi ilmi ma kunna ghaibin. Da aka tambaye shugabanni da talakawa, aka mu ji tsoron Allah, shugabanni su ji tsoron Allah, su ƙoƙari su ji tsoron Allah, su kawo ƙarshen kisan kai da ake ba mai daidaita ba, ba da yawo ba ne. Da haka muna kira ga gwamnati ta ji tsoron Allah ta gyara. Na ƙarshe, ga siyasa zuwa, ga siyasa nan da wata ɗaya ko ƙasar wata ɗaya. Kowanne daga ciki ya yi ƙoƙari ya yi amfani da PVC sa a wurin zabar shugaban da ya fi masa daidai. A matsayin yawanci ana yi wa tambaya, wai wa kake gani za a zaba? Na ce ba ni da candidates, ba ni da candidates ko Buhari ko Atiku, ba ni da shi. Me yasa? Dukkansu musulmi, dukkaninsu musulmi, dukkansu musulmi. Amma kai wanda za ka yi zaɓe tsakaninka da Allah, in ka tashi yin zaɓe za ka zaba wanda zai represent musuluncinka, wanda ainihin zai zama future ne ga ƴaƴanka, wanda zabensa zai zama ainihin alheri gare ka, ga ƴaƴanka, ga jikokinka. Buhari ne? Eh, ka shi. Atiku ne? Eh, zaɓe shi. Inda musulmi da arne suka tsaya sai mu ce musulmi. Amma yanzu mu da candidates. Musamman in ce da kai ni ba ni da candidates da zan ce wani zai ya ka zaba ko wani za ka zaba. Wanda kai kaga cewa har gaban Allah in aka tsayar da kai ba ka zaɓe shi son saboda aka son zuciya ba, tsakaninka ne da Allah, kai a sashenka ne zai zama alheri ga kasanka, ka zaɓe shi. Da haka a yanzu mun riga mun waye, mun gano cewa ba ma zabar wanda zai, wato mun zabi PDP ta kashe mu, an kama Boko Haram, ga nan kuma fara ana kashe mu na ƴan uwa, kisa karuwa take yi. Da haka yanzu kowanne da kashe decide ga kansa wanne bi maka daidai ka zaba. Duk wanda ce da kai ka zabi Atiku ya cuce ka. Duk wanda ce da kai zabi Buhari ya cuce ka. Zauna ka yi ka roki Allah subhanahu wataala, ya Allah kada ka sa zaɓen da zai zaɓe ainihin tuman da ka sa, ya Allah ka bari in zabi wanda zai zama makoma ce, alheri ce ga gare ni, ga al'umma ta, ga kasata. To ana fahimta kyau wannan ita ainihin matsayin mu. Ban ji ba. Idan ka ajiye ka ga ba za ka yi sai ajiye kuma ka cuci al'umma musulmi. Wakilin ƙuri'an ka ce din da ka zaɓa ita ce za ta taimaka a wurin samun kirki. To an fahimta da kyau, ba yanda Buhari da Atiku ainihin babu mutum kirki a ciki, ba gaskiya kake yi ba. Kai da kanka ka san Buhari da Atiku ne ya fi sauƙi. Kai kowa sani. Kai ka fi sani wanda ainihin zaɓe shi zai iya kawo kasan nan ainihin ci gaba, kai kowa ka fi son kowa sani. Da haka idan ka tashi zaɓe don Allah, ka zabi wanda ka fi kake ga cewa ya dace. An kiyaye da kyau.
Na'am.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Saka da alheri.